أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ci gaba ne da wannan jeri na muhadarori ko kuma silsila ta bayanai wadda ake ce ma IMN ta harbi kanta a ƙafa, ko kuma harkar musulunci ta harbi kanta a ƙafa. Wannan shine zama na 57. Abin da ya yi babakere, abin da ya danne sauran abubuwa yawanci a wannan fatra ɗin shine Ashura. Ina jin haka ne ko? Da jawabai da aka dinga yi dangane da Ashura ɗin. Ashura wato abin da yake da alaƙa da 10 ga watan Almuharram. Yanzu mun shiga cikin sabuwar shekara ko ta musulunci, muna 1444 nake tsammani. Mun bar shekarar da ta wuce, wadda a wancan ƙarshen shekarar abin da ya fi tasiri kila za mu ce shine Gadir, idin Gadir a shi'ance nake nufi, da abin da yake da dangantaka da wannan idi na Gadir ɗin. Mun wuto a wacan shekarar, mun wuto wani idi shine idin layya, babbar sallah wadda Bahaushe ke cewa babbar sallah. Mun shiga cikin watan Zulhijja da ayyukan Zulhijja din, wadda daga cikinsa akwai zama Amina, wanda zai faru daga ranar Tarwiya 8 ga watan Zulhijja, ya zo 9 shine Arafa, sai 10 ga wata wanda shine ranar sallah ko ina din har da can da yanke-yanke da sauransu, ko ba haka ba ne? Wai na manasik din, manasik na Hajj ga wanda yake Hajj, wanda shi yana yin hadiya ne wasu daga, sannan kuma da wanda yake baya Hajj, wanda kuma shi yana yin kama a ce layya. Akwai udhiyya, akwai kuma hadiya, ko ba lura ba haka ba ne? Famastaisara min alhadi, wanda ya tamattu'i da umra zuwa hajji sai ya me? Sai ya yi abin da ya sauƙaƙa na hadiya da sauransu. Kun san hajji kala uku ne: akwai ifrad, akwai kiran, akwai tamattu. Ba su ne ina gaya muku abin da muka fito a wancan shekarar da kuma abin da kila za mu ce muke cikin shi a yanzu a wannan shekarar ashi a ce, wadda yake shine Ashura, da duk abin da ya biyo bayan Ashura ɗin har zuwa 20 ga Safar, wanda ba kai shi ba shi, wanda yake shine 40. Dan ka ce 10 ga watan Almuharram, zai zama akwai 20 kila a cikin Almuharram din.
Sannan kuma 20 a Safar, wanda shine ake ce mashi 40 yawanci. Da itirafin Sheikh Zakzaki da kuma istigrabin shi a lokaci guda. Ko ina an yi Ashura lafiya banda a Najeriya. A Najeriya fa kuma a cikin IMN tahdidan, kar ka samu shuba cewa duka 'yan Najeriya 'yan Shi'a sun samu matsala a Ashura, ba haka ba ne. Ko da ki shi a wurin shi ba samuwa sai shi, shine samuwa. Shine musulunci, shine shi'anci, shine komi da komi. Saboda haka in ya ce maka a Najeriya an samu matsala, me yake nufi? Wace ina ne aka samu matsala a Najeriya? IMN, IMN yake nufi. Amma kuma yana istigrab, ya yi i'tiraf. Ku saurare ni sosai ku ji. Ya yi i'tiraf da ikrar, wato ya tabbatar akan cewa babu inda aka samu matsala dangane da Ashura sai a Nigeria, kila ma a Zaria ko kuma Abuja ko abin da ya kama da wannan. To a lokaci guda sai ya istigrab, wato kenan da can me yasa haka ya faru? Kun gane abin da nake nufi? Me yasa ya zama a Najeriya ne kawai haka yake faruwa? To wannan jawabin me yasa din shine abin da yake fitina su, kuma zai ci gaba da fitina su sai sun gano shi. Ba ku fahimce ni ba ko? Gaskiya na faɗi? Me yasa din jawabin shi a wurinsu shine cewa haka kawai sai sun gama abubuwansu, sai 'yan sanda su taso bayan sun gama sai su dara a kansu. Wannan shine me yasa a wurinsu. Kuma matukan Sheikh Zakzaki zai ci gaba da wannan tafiya akan wannan matsayar wadda mabiyan shi suke gaya mashi cewa sai sun gama munasabarsu, haka kawai sai a taso a dara a kansu, to ba zai taba gane me yasa ba. Ba ku ji ni ba ko? Kun yarda da abin da na bari? Aha. Kullum baya nan a mahallin waƙi'a, ana ba shi labari ne, amma kuma kullum abin da ake ba shi labari ɗin yana son ya ji shi, saboda haka baya tahqiq. Kuma wannan shine abin da ya dinga faruwa shekara da shekaru har zuwa yau dinka nan. Kuma wannan ya jawo musu asarar rayuka da yawa, kuma zai ci gaba da ja musu wannan asarar ta rayuka zuwa shekarun da ba mu san iyakarsu ba. Allah sa kuna bina. Ba haka ba ne yanda yake faɗi. Ha, ya za a yi to a bari hankali zai ɗauka? An bari ko awa nawa kuka yi an bakku kun gama, in ana so a dira akan ku ne, me yasa za a bari sai kun gama? Ba ku ji ni ba? Kullum sai an gama fa, haka fa, haka ya faɗi fa da ba fa haka yanda na faɗin nan fa ya yarda da cewa an gama. Kuma duk mai shaida a cikin gari ya shaidi an gama din, kafin shi din ma a yi kaita mashi ya faɗi. Kowa ya gani an gama, ba haka ba ne? An gama, kowa ya gani, kowa ya shaida. To me faru? Wata ka'ida ce a cikin jami'an tsaro akan cewa idan waɗanda suke rigima da su suka fito suna so su yi wani jerin gwano, to su basu su gama tukuna sannan su dura haka su? Wata doka ce a cikin tsarin tsaro? Cewa an zo an yi abu a cikin a tsanake lami lafiya, an gama haka kawai unprovoked, sai a zo a dira akan waɗanda suka gama zama, wanda suka gama munasaba. Sheikh Zakzaki haka yake so dole mu yarda. Mu ko mun ƙi mu yarda da haka din, ba kuma za mu taɓa yarda ba, saboda muna shaida cewa idan suka yi abinsu suka gama din, wasu daga cikinsu suna ganin cewa Ba a yi ba tun da ba a yi fito na fito ba. Saboda haka dole sai sun tsokano an yi fito na fito. Sheikh Zakzaki ya yadda da wannan abin da na faɗi, kada ya yadda, bai da matsala ni a wurina. Kun gane abin da nake nufi? Ba dole sai ya yadda ba, amma kuma zai ci gaba tambayan wannan me yasan har abada in bai yadda da abin da muke cewa din ba. Zaunannen abu ne a cikin kwakwalwar ɗan harka cewa duk wani mutumin da yake sanye da kayan sarki abokin faɗa ne. A mataki na farko. A mataki na biyu, dole kuma sai an yi faɗan in aka haɗu da shi. Kun gane? Na farko, duk mai sanye da kayan sarki abokin faɗan IMN ne. Mataki na biyu, dole kuma sai an yi faɗa da shi din, ko ta halin kaka, in dai ya fito suka fito, ko da kawai an zo an haɗu ne ittifakan, to me zai faru? Dole sai an yi kwami, suke ce mashi kwami. Mun yi harka. Ba sunan shi kenan ba, kwami? Kwami. Da na ce mun yi harka, ba ina nufin mu muna yin kwami din ba ne, ina nufin mun san kwakwalwarta zuwa wani miqdari, zuwa wani miqdari. Ba ma da'awan mun santa ga baki ɗaya, babu. To wannan din shine abin da ya faru a wannan shekarar ba. Ba wanda ya so ya matsa masu, saboda Ashura ba IMN ba ne, shi an ci ne. Kun gane abin da nake nufi? To kuma abin da aka haramta a Najeriya ba shi an ci ba ne, IMN ne. Saboda haka idan mutane suka fito suna yin ɗaya daga cikin itikadojinsu na addini da wannan unwanin, suna yi, ana barin su su yi. Amma duk lokacin da suka ƙoƙarin su yi a cikin wannan abin da suke din, sai suka zo da abin da aka hara, to shi wannan abin da aka hana za a yi rigima da shi, saboda an hana shi, ba shi an ci ba, ba addini ba. Ku riƙe wannan sosai fa, kuma ku mayyaze, ku tantance, ku bambance sosan gaskiyan gaske, saboda sun iya haifar da shubohi. To sun zo sun yi Ashura, sun yi tafiyar ashuransu ko suka gama. To an gama wannan ko? To sai suka ga cewa ba a yi IMN ba. An gama shi'a, kun gane abin da nake nufi? Amma ba a yi IMN ba. Mene IMN? Shine gwagwarmaya wanda a cikinta akwai abin da ke cewa kwami. Haka kawai a yi shi'a kawai zalla, shi'a lami, ba a yi gwagwarmaya ba, a yi kwami ba, wannan ba zai, wasu daga cikinsu, ban ce muku duka ba, wasu daga cikinsu ba za su yadda ba. Sai an sirka shi'ancin da gwagwarmaya, sai an sirka shi'ancin da me? Da kwami. To sai su ja soja ko jami'an tsaro. Jami'an tsaro sukan zo su raka su ma, su bi su, ko kuma su akalla su yi muraƙaban yanayin tun daga farko har a gama. Wani lokaci ma su kare su daga mutanen gari, wani lokaci dai da ke za su ce maka ba haka ba ne. To shi kenan sai wasu suka tsokani su jami'an tsaron, kuma suna da yawa jami'an tsaro din, musamman a Zaria. Yana baku misalin a Zaria, sun fito da yawa da motocinsu da kowa da kowa. To kuma sai suka haɗa ma da 'yan banga da 'yan tauri da sauran mutanen gari. Wannan shine sabon abu wanda yake 'yan IMN ba za su iya yin mu'amala da shi ba, honestly. Ya zama yanzu mutanen gari suna tasowa su kai musu hari in suka fito, wannan ba za su iya maganin shi ba in ya ƙarfi, in ya zauna. A Soba ya faru fa, a Soba ma ya faru, ba haka ba ne?
To a Zaria din abin da suka yi shine irin wannan, bayan sun gama suka zo suka a cikin Zaria a gari a city sun yi abubuwan da suka saba yi a shekarun baya, kamar suna so tunda suna ganin cewa ana barin su suna yin abubuwan da suke din, to sai suna so su dawo da sirar su ta da ta kafin waƙi'a. Ita ce daga cikin dawo da wannan sirar sun riƙe shataletalen babban dodo. Za su ce wai aka yi muka sani, aka yi muka sani, abu kuke da mai aka yi muka sani. Sheikh Zakzaki shine bai so ya sani, shi yasa bai sani. Amma mu muna iya sani saboda ba gaibu ba ne, shahada ne. Ga lura ba. Saboda haka sai suka zo suka riƙe shataletalen babban dodo, suka hana mutane wucewa sai da suka gama wucewa. Ku tambaya ku ji, wanda yake ba a Zariya yake ba ya tambayi dan Zariya ya ji, ya ga wannan abin da muke faɗi mun yi tahqiq kafin mu faɗe shi ko ba mu yi ba. Sannan suka dinga sloganizing, provocative sloganizing, suka dinga surutai na tsokana. Ga videos nan ba su suka sa da kansu ba. In ka tambaye ni wai ina na sani, da kansu fa suka yi ɗauka suna posting. Ku koma ku duba ku gani. Kuma sannan ka kalli mutanen waɗanda suka fito wai dan Imam Hussein alaihi salam nan, ka gani da ina al-Imam Hussein alaihi salam, ina wa'annan yan bangan area boys. Sun ce Sheikh ya ce su ne mutanen Hussein, irin wa'annan nan su ne 'yan gayan Hussein, su ne 'yan gayan, su ne 'yan bangan Hussein. Ba haka suka ce Sheikh ya ce ba? Ku gyara man. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Ba haka ba ne, ku sauyi ku gyara man. Ku kalla ina al-Imam Hussein, ina al-Imam Hussein, ina wayannan, ina shi'anci, ina wayannan, ina musulunci, ina wayannan. To da su ne aka yi wannan aran gama ɗin. Wannan karan.